Sallar yau sun ƙunshi abubuwa masu tarin yawa na ci gaba, na samun buɗi, fatahi, jalabi, dafa'i a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sallolin yau tabbas sun ƙunshi waɗannan abubuwa, kuma matuƙar an yi waɗannan salloli, to alfarma Annabi da Alƙur'ani za a dace da babban rabo. Sa'an nan 'yan uwa maza da mata, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a wannan kwanakin dararen nan, gwalagwalan dararen nan, mu dage, mu dage da ibada da addu'a da roƙon Allah. Duk wani damuwar mu, duk wani damuwar mu, mu faɗa ma Allah, zai yaye mana, zai maganta mana, zai buɗa mana. Insha Allahu ta'ala, waɗannan kwanaki kwanaki ne masu albarka, masu albarka, masu albarka. Saboda haka mu dage, mu dage, mu dage, za a ga sauyi, za a ga canji a rayuwa insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'u bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan sallolin nafila da muke bayarwa na watan Ramadan kullum guda biyu. So insha Allahu ta'ala, sallah ta farko a raka'a biyu ce sallama ɗaya. Raka'a biyu sallama ɗaya. Bayan Fatiha za a karanta Suratul A'la ƙafa ɗaya, ma'ana Sabbih hisma rabbikal a'la ƙafa ɗaya daga farkonta har ƙarshenta, har ƙarshenta. So Suratul A'la ɗin nan mun sha yin bayanin ta ɓangaren jalabi, ma'ana gurin 'yan kasuwa, mai kasuwanci a gida yake ko take, business online ne da sauransu, a karanta Suratul A'la kullum da safe ƙafa ɗaya, a yi tawassali da ita. Idan kuma mutum kasuwa ke fita, so idan ka zo daidai ƙofan fita daga cikin gidanka sai ka karanta Suratul A'la ƙafa ɗaya, za a ga ci gaba, za a ga buɗi da kasuwa da ciniki mai amfani mai albarka cikin yardar Allah. Haka wanda shi ma zai fita neman aiki irin masu leburanci, a rinƙa karanta, musamman mutanenmu da suke ƙasashen waje. Insha Allahu ta'ala za a ga fatahi alfarma Annabi da Alƙur'ani. To bayan an karanta Suratul A'la ƙafa ɗaya, za a karanta Suratul Qadar, ma'ana inna anzalnahu fi lailatul qadr ƙafa uku, sai a karanta Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ita ma ƙafa uku. Duk raka'a ɗaya Suratul A'la ƙafa ɗaya, inna anzalnahu ƙafa uku, qul huwallahu ƙafa uku. Bayan an gama sai a yi wannan wuridi, ya shahidu, ya shahidu, ya shahidu, ya shahidu ƙafa 100 insha Allahu ta'ala. Ita kuma ta biyun raka'a tara ce, raka'a tara ce sallama biyar. Duk bayan Fatiha za a karanta Suratul Shita'i ƙafa uku, ma'ana li ila fi Quraish ila fi rihlati shita'i wa sayf falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf ƙafa uku. Sallama biyar, raka'a tara ce sallama biyar. Bayan an idar da wannan sallar, wannan tasbihin shi kuma za a yi ƙafa 41, ƙafa 41. Malamai suka ce duk wanda ya yi wannan sallah alfarma Annabi da Alƙur'ani, zai sami amintuwa a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ga shi tasbihin kamar haka. Bayan ka idar da wannan salloli sai ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ƙafa 41 zaka karanta hakan nan. So insha Allahu ta'ala za a ga abin mamaki, za a ga yadda rayuwa za ta canja tun daga nan duniya kafin zuwa makoma mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama a cikin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wa salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a karo na gaba.